Gwamnatin tarayya ta cire darasin lissafi cikin sharuɗan samun gurbin karatu ga waɗansu ɗalibai a jami'a. Majalisar Dokoki ta buƙaci a yi zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba shekarar 2026. Ƙungiyar ITAM ta gudanar da gwaji da bayar da magani kyauta ga marayu a jihar Bauchi. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa sojojin Madagascar sun hamɓarar da shugaban ƙasar bayan gudanar da zanga-zanga. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnatin tarayya ta cire wajabcin cin darasin lissafi cikin sharuɗan samun gurbin karatu a jami'a ga ɗaliban da za su karanci kwasa-kwasan da ba na kimiyya ba. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar ilimi ta fitar, ta ce daga yanzu ɗaliban da ke son karanta kwasa-kwasan da ba su da kusanci da kimiyya da fasaha ba, cin darasin lissafi a sakandare bai zama wajibi ba. Kwasa-kwasan sun haɗa da nazarin ilimin harsuna da zane-zane da nazarin wasannin kwaikwayo da kaɗe-kaɗe, amma dole ne sai sun ci darasin Ingilishi a sakandare. Sanarwar ta kuma jaddada wajabcin cin darasin lissafi ga sauran kwasa-kwasan da suka shafi kimiyya da fasaha da nazarin zamantakewa. Ma'aikatar ta ce ta ɗauki matakin ne domin ɗalibai da dama su riƙa samun damar shiga jami'a. Matakin zai samar da gurbin karatu har 300,000 a kowace shekara domin rage yawan ɗaliban da ba su samu gurabun karatu ba, tare da ƙarfafa sana'o'i da dogaro da kai. Majalisar Dokokin Tarayya ta bayar da shawarar sauya lokacin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa zuwa watan Nuwamban shekarar 2026 maimakon Fabrairun shekarar 2027. Sanarwar na ƙunshe cikin daftarin ƙudurin dokar zaɓe ta shekarar 2025 da aka gabatar a ranar Litinin a lokacin zaman sauraron jin ra'ayoyin jama'a na haɗin gwiwa tsakanin kwamitocin zaɓe na majalisun dokoki biyu da aka yi a Abuja. Ƙudurin ya nemi a sauya dokar zaɓe ta shekarar 2022 tare da amincewa da sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2025. A cewar daftarin, za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na gwamnonin ƙasa da kwanaki 185 kafin ƙarewar wa'adin waɗanda ke kan muƙaman. 'Yan majalisar sun ce manufar sauyin shine tabbatar da kammala dukkan shari'o'in ƙorafe-ƙorafen zaɓe kafin ranar 29 ga watan Mayu shekarar 2027 da za a rantsar da shugaban ƙasa da gwamnoni. Ƙungiyar tallafawa ci gaban marayu ta ƙasa ITAM, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Shu'aibu Abubakar Jos, ta jagoranci gudanar da taron kula da lafiyar marayu na jihar Bauchi. Taron da aka gudanar a Azare da ke ƙaramar hukumar mulkin Katagum. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Mai Sona, da ƙarshen rahoton.
Marayu dai su ne yara da suka rasa iyayensu a gaban farko ta gudanar da rayuwarsu. Yayin irin wannan lokuta dai, marayun na tsintan kansu a wani yanayi na rashin abinci, rashin kula da ilimi, lafiya da kuma jibantar lamari har ma da gurin zama. Matuƙar ba a yi sa'an samun mutane da za su shiga irin wannan lamari ba. Hakan ta sa akan samu wasu daga cikin al'ummomi ko kuma ƙungiyoyi da ke kula da hakkokin marayun ko kuma ci gabansu domin taimakawa ci gaba ta rayuwarsu. Gidauniyar Atin Global Care Foundation wata gidauniya ce da ke ƙarƙashin Injiniya Muhammad Sha'ibu Abubakar, wadda ta kasance gidauniya ɗaya tilo da ke taimakawa harkokin marayu a faɗin Najeriya har ma da wasu yankuna a yammacin Afirka. Hakan ta sa wannan gidauniya ta gudanar da taro domin gwaje-gwaje ga waɗannan marayu tare da ba su magunguna kyauta, wadda ya gudana na jihar Bauchi a garin Azare, headquarter ƙaramar hukumar Katagum, birni na biyu mafi girma a jihar Bauchin. Yayin gudanar da wannan taron, ɗaya daga cikin iyayen ƙungiya, Sarkin Sakuwa, na ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance yayin taron, kuma mun tuntuɓe shi ko me ya ji dangane da wannan gidauniya da ta kawo wannan hidima ta kawo shi jihar Bauchi.
Alhamdulillah, wannan abu farin ciki ne. Wannan ƙungiya na ITAM, na yi farin ciki ganin wannan ƙungiya da ta zo nan ta yi tattaki har garin Azare. Daman muna jin labarinta tunda ƙungiya ne ta ƙasa gabaki ɗaya. To mu abun farin cikin mu da aka cewa har sun yi tattaki sun zo Azare don su tallafa wa wasu marayu a nan Azare. Na yi matuƙar farin ciki.
Me saƙonka a matsayinka ɗaya daga cikin iyayen ƙasa a wannan yanki?
A saƙona, ina miƙa godiya ta na musamman a shugaba wannan na wannan ƙungiya na ITAM, wanda gashi muna tare da shi, wanda shi ne kuma national chairman na wannan ƙungiya. Na yi masa godiya, gani ni da shi muna zaune, kuma na yi farin ciki da na gan shi.
A cewar Amirar Aitam ta jihar Bauchi, Hajiya Kyauta Harisu Ibrahim, ta ce.
Tallafin na ba da magunguna kyauta tare da gwaje-gwaje ya zo a kan gaba.
Zai taimaka wa marayu matuƙa gayya, saboda muna cikin ƙarni na wannan zazzaɓin. Mai uba ma da ƙyar yake sha, kuɗin alluran, kuɗin maganin duk ba samu ake yi ba. To ina ga maraya? Wannan ƙungiya ba ƙaramin rawa ta taka ga samawa marayu wannan magani ba, domin yanzu haka akwai marayun da aka ɗauko su ta jaran majara suna kwance, amma an rasa ma yanda za a je asibitin, suka ji labarin wannan abun, kuma alhamdulillah aka ɗauko su, kuma gashi sun amfana da magani.
Ko menene alakar ita wannan gidauniya ta taimakawa marayu da sauran ƙungiyoyin taimakawa al'umma? DSP Tata Tambari shine shugaban ƙungiyar Kaifi Ɗaya, wata ƙungiya da ke taimakawa harkokin marayu.
To, Aitam da Kaifi Ɗaya suna tafiya reshe ɗaya ne, sakamakon ita ma Aitam aikinta gaba ɗaya ta'allaka ne wajen taimakon marayu. Sai ta isar, sai ta samu kuma Kaifi Ɗaya ma kullum tunaninta da burinta da fatanta a taimaki maraya, a taimaki marasa galihu, a taimaki ɗan kasuwa, a taimaki marar lafiya, sannan ɗan makaranta ma a taimake shi wajen karatunsa don ya ci gaba.
Su ma dai yara da suka amfana da wannan tallafi sun nuna jin daɗin su kan wannan gidauniya.
Bani maganin zazzaɓi da maganin tari. Eh, ya zo shi sun dudduba ni. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya taimaka.
An gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya taimaka.
Ko a baya-bayan nan ma dai gidauniyar Aitam ƙarƙashin jagorancin Injiniya Muhammad Sha'ibu Abubakar ta jagoranci musabakar marayu zalla a jihohi da ma ƙasa baki ɗaya, har ma da koyar da sana'o'i ga marayun a jihohi daban-daban na Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau.
Ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta yi gargaɗin samun ƙaruwar rashin abinci mai gina jiki tsakanin ƙananan yara a arewacin Najeriya. MSF ta ce a wannan shekarar ta 2025 ta duba ƙananan yara fiye da 300,000 da aka samu da matsalar a jihohin yankin bakwai. Ƙungiyar ta ce rashin abinci mai gina jiki na shafar lafiyar ƙwaƙwalen yara, lamarin na hana su cimma wasu muhimman ɓangarori na ginuwar gangar jikinsu. Arewacin Najeriya ya shafe shekaru yana fama da rashin tsaro, lamarin da ya raba miliyoyin mutane da muhallansu tare da haifar da rashin noma. Kuna kallon labaru ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta cire darasin lissafi cikin sharuɗan samun gurbin karatu ga wasu ɗalibai a jami'a. Majalisar Dokoki ta buƙaci a yi zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamban shekarar 2026. Haka ma kun cewa ƙungiyar Aitam ta gudanar da gwaji da ba da magani kyauta ga marayu a jihar Bauchi. Idan muka dawo a kashi na biyu, za ku cewa sojoji a Madagascar sun hamɓarar da shugaban ƙasar bayan gudanar da zanga-zanga. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta tantance tare da tabbatar da naɗin Farfesa Joash Amupitan SAN a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan yayin da ya karanto wasiƙar da Shugaba Tinubu ya aike wa majalisar a zamanta na ranar Talata. Matakin na zuwa ne bayan amincewar majalisar magabatan ƙasar a makon da ya gabata. Shugaba Tinubu ya buƙaci 'yan majalisar su baiwa tantancewar muhimmancin gaske. Tinubu ya naɗa Farfesa Amupitan ne bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu. Yanzu kuma sai ƙasashen waje. Rundunar sojin Madagascar ta ce ta karɓe mulkin ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Kanal Michael Randrianirina, shugaban rundunar sojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasa, ya karanta sanarwar karɓe mulkin a gidan rediyon ƙasar. Yana mai cewa, "Mun karɓe mulkin ƙasar daga yanzu." A ƙarshen makon nan ne rundunar da ke tsaron fadar shugaban ƙasa ta juya wa shugaban ƙasar baya ta hanyar shiga zanga-zanga masu neman ya sauka daga mulki. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta cire darasin lissafi cikin sharuɗan samun gurbin karatu ga wasu ɗalibai a jami'a. Haka ma kun cewa Majalisar Dokokin Tarayya ta buƙaci a yi zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamban shekarar 2026.
Ƙungiyar ITAM ta gudanar da gwaji da bayar da magani kyauta ga marayu a jihar Bauchi. Da ƙarshe kuma kun cewa sojoji a Madagascar sun hamɓarar da shugaban ƙasar bayan gudanar da zanga-zanga. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ne na fasa na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.